ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 29 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Kamar da muka saba duk ranar Lahadi muna karanta wannan littafi na Adda'u wa Dawa. Muna nan cikin magana akan ababen da saba ma Allah subhanahu wa ta'ala yake haifarwa. Dama asalin littafin magani ne na cuta ta saba ma Allah. Babbar cuta ita ce cuta ta zuci wadda take haifar da saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi inda yake cewa waƙala al-Fudail bin Iyad ko? بقدر ما يصغر الذنب عندك يعظم عند الله، وبقدر ما يعظم عندك يصغر عند الله. Gwargwadon yadda laifi ya yi ƙanƙanta a gurinka kake ganin shi ba komai ba ne, gwargwadon yadda yake girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka gwargwadon yadda ya girma a gurinka ka girmama shi ya baka tsoro, to gwargwadon yadda yake zama ƙarami a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waƙila aka ce auha Allah ta'ala ila Musa, ya Musa inna awwala man mata min khalqi Iblis, wa dhalika annahu awwalu man asani, wa inna ma a'uddu man asani min al-amwat. Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa cewa farkon wanda ya mutu cikin halittuna shine Iblis. Iblis shine farkon wanda ya mutu. Duk da har yanzu yana da rai, amma shine yayi mutuwa ta ma'ana. Yace saboda a'uddu man asani wa zalika annahu awwalu man asani, saboda shine farkon wanda ya saba mu. Iblis shine farkon wanda ya saba ma Allah ta hanyar girman kai da kangare ma umarnin Allah. Wa inna ma a'uddu man asani min al-amwat. Yace ni ko ina irga duk wanda yake saba min cikin matattu. Duk da Iblis ya roki a bashi rayuwa mai tsawo, kar ya mutu har ranar tashin alkiyama, ran da za a busa ƙaho, ran da kowa zai mutu, to shi ma ranar da zai mutu. To amma duk da haka Allah ce tun lokacin da ya saba ma Allah ya mutu. Domin rayuwa in ta zamto rayuwa ce ta ƙara zunubi da ƙara nisa da Allah, to ba ta da amfani. Gwara mutuwa da rayuwar da za ta dinga haifar ma mutum da zunubai. Shi yasa da aka haramta roƙon mutuwa, mutum ya roƙi Allah ya sa ya mutu, aka ce bai halatta ba, sai dai in mutum yana jin tsoron fitina. Idan mutum yana jin tsoron fitina a addini, kada ya lalace ya gurɓace, to a nan zai iya roƙon mutuwa. Don da mutum ya rasa imaninsa gwara ya mutu.
Da wata fitina ta zo mutum ya kauce ya bar addini, to gwara ce kafin fitinar ta zo ya mutu. To shi sa aka ce Iblis ya mutu tun kafin ya mutu, tun kafin ran shi ya bar jikinsa, saboda fitina ta same shi ya saba ma Allah, sai zama rayuwarsa gwarar mutuwa da ita. Rayuwar wanda yake cikin saban Allah kullum ba abin da rayuwar take ƙara mai sai nisa da Allah. Rayuwa mai amfani ita ce rayuwar da take ƙara ma mutum nagarta, har shine ake cewa khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ko mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi yayi kyau. To wannan shine abin da yafi komai alkhairi, mutum ya daɗe kuma kana ƙara shekaru, kana ƙara kusantar Allah, kana ƙara kusantar masallaci da lazimtar yawan ambatan Allah da zama gurin da ake karatuttuka. Ina ka je masallaci, ina za ka masallaci. Saboda mutum ya tsufa ma a gwamnatance ma ritaya ake mai ko? To ina zai je in bai bauta ma Allah ba? Wani ma ko da ɗan kasuwa ne, in ya tsufa sosai sai kaga ya daina zuwa kasuwar. To baka aikin komai, ba fari ba baki, kaga sai ka dage wajen bautar Allah, kai ta lazimi da ambatan Allah da salatin annabi da zama a masallaci, sai mutum ya tattara, to sai ka ga shekarun sun zama masu amfani. Amma shekarun da suka zamto mutum ƙara lale yake wajen saba ma Allah, to gwara ma ya mutu tuntuni. Allah kiyaye mu. Wa fil Musnad Jami' at-Tirmidhi min hadith Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: إن المؤمن إذا أذنب نكت في قلبه نكتة سوداء. Mumini idan yayi laifi, to akan yi ɗigo a zuciyarsa, baƙin ɗigo. Asalin zuciya fara ce fat. To idan mutum ya zo ya fara zunubi, sai a dinga ɗigo, wannan baƙin yana rufe farin. Fa in taba wa naza'a saqula qalbu, idan ya tuba ya janye wannan laifin, ya cirayu daga laifin da yake, saqula qalbuhu, sai zuciyar shi ta ainihin wanke, ta zama tana kyalli. Wa in zada zadat, idan kuma ya ƙara laifin, ya yi laifi bai tuba ya ƙara wani, sai a ta ƙara baƙin, hatta ta'aluwa qalbuhu, har wannan baƙin ya mame, ya zama ya ɗaukaka akan zuciyar, sai wannan farin na asali sai kaga ka neme shi ka rasa, zuciyar ta yi baƙi kirin. Wa zalika ran alladhi zakarahu Allahu azza wa jalla, wannan shine tsatsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, ya ce kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mushrikai ana ta karanta Qur'ani sai su ce asatirul awwalin, wannan ai tatsuniya ce. Sai Allah ce kalla, a ba tatsuniya bace. Me yasa ba su jin daɗin Qur'ani? Mumini in ya ji Qur'ani sai zuciyar shi ta raurawa, tsoron Allah ya kama shi. Wani zubin kuma talinu qalbuhu, zuciyar shi sai ta sanyi, ta taushi, ya ji daɗin Qur'ani. Eh, Qur'ani yana da wani abu, akwai gurin da an karanta zaka ji zuciyarka ta raurawa. Wani gurin kuma summa talinu juluduhu wa qulubuhum ila dhikri. Wani gurin sai ka zuciyarka ta yi taushi, jikinka yayi sanyi, sai ka ji farin ciki. To wannan Qur'ani yana da tasiri ga muminai. To ya aka yi wannan abu? Ai shi littafi ɗaya ne, ya za a yi wannan sun karanta, an karanta musu sun ji daɗi, sun tsoron Allah ya ƙara ya kama su. Wayannan kuma an karanta musu sai su ce ai wannan ma tatsuniya ce. Wannan Qur'ani ya yi tasiri ga wayancan, wayannan bai tasiri gare su ko? Kamar munafikai ne. Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Dan saukar da wata sura sai ka ji munafikai suna cewa, suna masallacin fa, a ce ga an yi sabon wahayi, ga wasu ayoyi sun sauka, manzo Allah ya karanta ma mu'minai. Sai munafikai in an fita wajen masallaci, wai Allah, wannan karatun da aka yi wa ya ƙara ma imani? Mu dai yanda muke haka muke.
Sai zunga zunɗe a gefe cewa su fi karatun da aka yi yau da safe ko daga daddare ko ayoyin da suka sauka ba abin da suka kara musu. To Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Amma su mu'minai ayoyin da suka sauka suna kara musu imani. To shine ake bayani nan, me yasa su mu'minai in Qur'ani ya sauka sai ya kara musu imani, amma munafikai su dinga tambaya fa su bayan ba su ji komai ba, ko kuma ma mushrikai su ce ma wannan tatsuniya ce. Sai Allah ce rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abin da suke aikatawa ne yayi tsatsa a zukatansu. Fa aulada lahum fasadat tasawwur, sai ya haifar musu da ainihin gurɓacewar tunani da fahimta. Daman ababai guda biyu ne suke halaka mutum: akwai fasadul qasd, akwai fasadul tasawwur. Akwai gurɓacewar niyya, akwai kuma gurɓacewar ɗanɗano da fahimta. Gurɓacewar niyya shine zama mutum ba dan Allah yake abinsa ba, yana da wasu manufofi nashi na kansa. Ko da ya san gaskiya, shi ba Allah ba ne a gabansa. Wanda yana da sauƙi, mutum zai iya gyarawa. Akwai amma wanda ya fi muni shine gurɓacewar ɗanɗano. Me gurɓacewar ɗanɗano? Bi ma'ana ya zamto kamar mutum ne bai da lafiya ko sai kaga an kawo mai abu mai daɗi, sai kaga ya sa a baki ya ce ba daɗi. Gida wanda suke tare da su suna so ma a ba su abin saboda daɗinsa, sai ce ɗaci gare shi. Ayi ayi ya ce ba zai iya ci ba. Kaga ɗanɗanon shi ya mene? Ya gurɓace ko abin ne ya lalace? A ɗanɗanon shi ne lalace ko? To haka idan ɗanɗanon mutum ya lalace, sai ga abin da mumine suke jin daɗinsa na Ƙur'ani, shi sai ga bai jin daɗi. Shine rana ala qulubihim ma kanu yaksib. Duk abin da zai sa mumini ya saurara ya ji daɗi, hankalin shi ya kwanta na wa'azi da Ƙur'ani da ambatan Allah, to shi in ya ji sai ya ji kamar ana tsungulinsa, sai ce wannan ai shiririta ne, rashin aikin yi ne. To wannan yasa mushrikai sai su ji Qur'ani sai tatsuniya ne, saboda zuciyar ta riga ta lalace, ya zama suna da fasadu tasawwur. To wannan abu mafi muni kenan. A nan ne za ga mutum yana ganin gaskiya a matsayin ita ce ƙarya, ƙarya kuma ta zama mene? Gaskiya. Kuma da gaske yake fa. Sai ga mutum yanzu ana da ƙungiyoyi masu goyon bayar auren jinsi ko, kuma da gaske suke, suna ganin wannan ai ya dace, ya za a hana su namiji auren namiji, me laifi a ciki? Mace ta auren mace menene, me a ciki? Me a ciki dan mace ta yawo tsirara? Me za ga duk da sunan ilimi da wayewa. To zuciya ce ta burkice, tsatsa ce ta riga ta yi a zuciya, sai zama zuciyar kamar madubi ce. To in madubi ya tsatsa kuma ba zai baka hoto da kyau ba ko? Sai ga ana zai baka hoto a juye. Saboda ka wannan yana daga cikin hanyar da mutum ke gane ya zuciyar shi take. Akwai abubuwan da Allah ya siffanta cewa suna kawo natsuwar zuciya, suna kawo kwanciyar hankali, suna kawo kaza kaza kaza. Don kaga zuciyarka ba ta ɗanɗana wannan abin, to ka mata garan bawul. Ina fata an gane. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Duk mu'minai zukatansu sukan natsu ana ambatan Allah. Mafi kololuwar ambatan Allah karatun Qur'ani yana ciki. Sai ka ji zuciyarka ba ta natsuwa in ana karanta Qur'ani. Inda za a sa waƙa ta fi jin daɗi. Wani ko waƙa ake aka kashe sai aka sa karatun Qur'ani, sai ko bai tsaki a fili ba, zuciyar shi sai ya ce kashe, ina ma ba a kashe ba ko? To wannan duk alamun tsatsa ne, kowa da gwargwadon tsatsa shi. Wani in tsatsa ta yi yawa sai ya kwata-kwata bai natsuwa, ya wani kuma tsatsa yar kaɗan ce. To rana ala qulubihim ma kanu yaksubun kenan. In laifi yayi laifi, kuma abin da ke kawo wannan tsatsar shine laifi akan laifi akan laifi akan laifi, sai ya sa zuciyar gaba ɗaya ta zamto ba ta iya hango gaskiya saboda ta yi tsatsa. To tunda ta yi tsatsa ba za ta iya hasko ma gaskiya ba, sai ka wanke ta da tuba da istighfari, to nan ne za ta hasko ma gaskiya. Saboda za ka ga mafi yawancin muminai ababen da yake sa su ji daɗi sai ga wani bai iyawa. Yanzu hatta zama a guraren da ake karatu, zuciya ce, wani zuciya ce ba ta iya ba.
Ba zan manta ba da daɗewa da daɗewa tun muna yara, irin ana karatu tsakanin Maghrib da Isha. Sai wani abokina, an gama sallar magriba, na ce ni fa ina nan sai ba sai isha za mu yi karatu, za a yi karatu. Ya ce ka zauna a masallaci tun daga magariba har isha? Na ce ya ce kai, ba zan iya ba. Har yanzu ban banta ba da magana, shi gani yake wani abu ne mai girma, tun magariba a ce kana zaune a masallaci har sallar isha. Ya ce wallahi shi ba zai iya ba, sai ya mutu ai misali. To haka zuciya ce, wani zuciyar shi ba ta iya zama a masallaci. Haka dai a daddafa dai zai zo a yi sallah, amma da an gama sallah ji ya ce kamar ana tsungulin shi sai ya fita masallaci zai samu kwanciyar hankali. Kuma duk gurin da zai je, inda kalli yanayin gurin, za ga yanayin masallaci ya fi daɗi, ko ba ka ba ne? Ƙila gurin za ka ga ba fanka, ƙila ma a tsaye zai tsaya ko akan wani kututture ko akan benci, ga hayaniya, ga ƙura, ko ba ka ba ne, ga ƙaran motoci duk. Amma ya can ɗin ya fi samun kwanciyar hankali a can. Amma masallaci ga fanka, ga kafet an shimfiɗa, ko wani masallacin ma an fesa ma abubuwa suna ƙamshi, amma duk da haka sai ji zuciyar shi ba ta jin daɗin yana masallaci, kuma ko sisi ba zai biya ba. To duk wannan yana da alaƙa da zuciya, ɗan tsatsa tsatsan nan da yake cikin zuciya shi yake hana haka ya faru. Ana karatun Qur'ani ka ji mutum zuciyar shi ba ta so, so yake ma a kashi an amma sa waƙa sai ga yana jin daɗi. To wannan shine ran ɗin tsatsa. In mutum yana so ya wanke zuciyar shi, to shine dinga yawan istighfari, yana tuba. Allah samu dace. Wa qala Huzaifa: idza adhnaba al-abdu dhanban nukita fi qalbihi nuktatan sauda. Idan bawa yayi zunubi sai ai dugo a zuciyarsa, bakin dugo, hatta yasira qalbuhu kashatir rabada, har zuciyar shi ta zama kaman akuya mai baki baki, nan baki nan baki, an yi mata dugo dugon baki. Haka zuciya za ta zama saboda zunuban da mutum yayi, an bai an daddige ta da baki. Ita zuciyar asalin ta fara ce, to amma an daddiga baki baki. To in mutum mushriki ne, sai ga mazuci ta zama baki kirin gaba ɗaya. To sai ga duk inda ake maganar gaskiya shi yana ganin nan ne ƙarya take, kuma da gaske yake, saboda zuciya ta riga ta lalace. Allah ya sauke. Wa qala al-imam Ahmad: haddathana Yaqub حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أما بعد يا معشر قريش. Nace bayan haka ya ku taron Qurayshawa, fa innakum ahlul li hadha al-amr ma lam ta'su Allah. Lalle ku ne kuka cancanci wannan al'amarin, mana al'amari na shugabanci da jagorancin musulmi, Qurayshawa su suka fi cancanta, amma matuƙar ba ku saba ma Allah ba. Fa idza asaytumuhu, in kuka kuskura kuka saba ma Allah, ba'atha Allahu alaikum man yalhakum kama yulha hadha alqatib. Sai Allah ya ainihin turo muku wanda zai dinga ainihin yalhakum, yana bare ku, mana yana sassaƙe ku, kama yulha hadha alqatib, kamar yadda ake sassaƙe wannan karan, bi qatibin biyadihi, ga wata kara a hannunsa, summa laha qatibahu, sai manzo ya dinga bare shi, yana bare shi, fa idha huwa abyad yasladu, sai ga shi ya zama fari yana kyalli, ya kekashi. To haka ainihin za a maku koma idan kuka saba ma Allah. Wa zakara al-imam Ahmad an Wahab inna ar-rabb qala fi ba'd ma yaqulu li bani Isra'il. Imam Ahmad ya ambata daga Wahab bin Munabbih qala Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin abubuwan da yake wahayi ga annabawan bani Isra'il, inni idza uti'tu raditu. Allah ce ni idan aka mun biyayya sai in yarda, wa idza raditu baraktu, idan na yadda kuma sai in albarka ga wanda na yadda da shi da abin da na yadda da shi, sai mutum ya zama mai albarka. Walaysa li barakati nihaya, albarka ta kuma bata da ƙarshe. Kullun zaga ana cewa Allah ya sanya albarka ko? Albarka Allah in ta sauka a guri sai ga komai ya zama yana da ban sha'awa da ban ƙaye. Albarka wani zubin takan bi in ta sauka akan uba takan shafi ‘'ya'yansa da jikokinsa. Shi sa a cikin Suratu Kahfi ko Yace ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana abuhuma salihan wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Kaga wannan ai albarkar kaka ne, ko wasu ma sun ce kakan yaran ne. Katangar da Annabi Musa da Khidir alaihi assalam suka gani za ta ruguje, Khidir ya ce a gyara ta. Annabi Musa ya ce to a biya mu. Ya ce a'a, ai wannan katangar katanga ce li gulamaini yatimaini, wasu yara guda biyu marayu. A ƙarƙashin katangar kuma wa kana ta kanzul lahuma, a ƙarƙashe akwai taska na dukiya da aka birne musu. To kuma wa kana abuhuma salihah, babansu mutumin ƙwarai ne. To kuma su yara ne, gashi mutuwa ta zo mai, in ya ba su dukiyar ba za su iya riƙewa ba, in ya ba wani ya riƙe ƙila ya cinye. To bare he ya birne musu, ya ce ai Allah ka tsare dukiyar har su girma. To kuma gashi katangar za ta rushe, sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Khidir akan cewa akan ra'ayin da yake ganin cewa shi annabi ne, sai ya zo suka gyara katangar. Kaga Allah ya tsare katangar saboda nagarta ta me? Ta iyayen ko? Wa kana abuhuma salih, babansu mutumin ƙwarai ne, amma su yaran yara ne har yanzu ba su gina balantana a san su kuma su waye. Amma albarkar nagartar mahaifan sai ya shafi mene? Sai ya shafi 'ya'yan. Saboda Allah ya yi albarka ga uban. Wasu ma malaman tafsirin suka ce ba fa babansu ba ne na farko, kakansu ne. To kuma dai mene mu bashi a babansu ne, tunda abuhu ma Allah ce ko? To kaga dai wannan yana nuna in mutum ya bi Allah sai Allah ya mai albarka. To albarka Allah ba ta da iyaka, mana takan tsallake wanda aka so kama albarkan ta shafi zuriyarsa. Wa idza usitu ghadibtu, in naka saba min kuma sai in yi fushi. Wa idza ghadibtu la'antu, idan kuma na yi fushi sai in tsine ma abin da na yi fushi da shi. Wa la'anati tablughu sabi'a min alwalad, ya ce kuma tsinuwa ta wani zubin takan kai ɗa na bakwai, dan jika na bakwai kenan ko? Idan mutum ya lalace Allah ya ce to ya tsine mai, Allah kiyaye mu. To wannan tsinuwar za ta bi shi, kuma za ta bi ƴaƴan shi da jikokin shi da jikan jikan shi da jikan har ta kai jikan shi na bakwai. Kaga wannan abin tsoro ne. Idan za ga wani zubin nagarta ta iyaye takan shafi ƴaƴa, tsawon iyayen ɓangaren maza ko ɓangaren mata ko? Allah kiyaye. Wa dhukira aidan an Waki haddathana Zakariya an Amir qala katabat Aisha ila Muawiya amma ba'd. Aisha radiyallahu anha ta rubuta wasiƙa zuwa ga Muawiya lokacin yana amirul mu'minin, sarkin mu'minai. Tace bayan haka, fa innal abda idha amila bi ma'siyati Allah ada hamiduhu minan nasi dhamman. Ka sani idan bawa yayi aiki da saba ma Allah, to me yabansa cikin mutane sai ya koma yana zarginsa. Sai Allah ya juya zukatan bayi sai su koma suna zarginsa. Wa zakara Abu Nu'aym an Salim bin Abi al-Ja'd an Abi Darda qala liyahdhar imru'un an tal'anuhu qulubul mu'minina min haythu la yash'uru. Abu Darda ke cewa mutum fa kiyayi zukatan mu'minai su dinga tsine masa, shi bai ma sani ba, zukatan mu'minai suna tsine masa. Sun maƙala sai ce hal tadri mimma hadha, ka san me yake kawo haka zukatan mu'mini su tsine ma mutum? Qultu la, ya ce ban sani ba. Qala innal abda yakhlu bi ma'asi Allah, bawa yakan ɓoye ya saba ma Allah a ɓoye ba wanda ya sani. Fa yulqillahu bughdahu fi qulubil mu'minin, sai Allah ya jefa kyamarsa da kinsa a zukatan mu'minai min haythu la yash'ur, ta yanda bai sani ba, sai zama mai bakin jini. Ya ce mutane sun ƙi jinin shi, an sa mai ido. To kila saban Allah ne ya kawo haka. Eh, domin zukata suna hannun Allah ko? Idan kana bin Allah ko da a ɓoye kake yi ba wanda ya sani, sai Allah ya sanya mutanen ƙwarai sai su dinga son ka. Sai ka ji suna son ka, baka ba su ko sisi ba, baka musu komai ba, amma sai Allah ya sanya ma karbuwa da soyayya a zukatan bayinsa, saboda wani sirri da ka ɓoye kana yi tsakaninka da Allah. Dama an ce aslihu ma bainakum wa bainallah yuslihu Allahu ma bainakum wa bainan nas.
Kada ka ce sai zaka zama ɗan siyasa, kana so sai ka burge kowa. A'a, ka koma ka gyara alaƙa ka tsakaninka da Allah. In ka gyara alaƙa ka tsakaninka da Allah, to shi Allah sai ya gyara alaƙa ka tsakaninka da mene? Da mutane. Amma mutum ya zama to yana sa'a ma Allah a ɓoye, ba wanda ya taɓa ganin sa, to sai Allah ya jefa ƙyamarsa a zukatan bayi. Wana kamar zuciya tana jin ƙamshi irin ƙamshin da hanci baya ji. Ba ƙamshi ba ne wanda yake hanci yake zai iya ji. Idan mutum yana bin Allah a ɓoye, to sai zukatan mumine su dinga jin ƙamshin nagarta ta tare da shi, duk da ba su gani ba, ba su san me yake yi ba. Kamar yadda wani malami yake cewa yana mamakin yadda Imamu Malik a zamaninsa ya samu karɓuwar da duk duniya za lokacin Imamu Malik ba malami irinsa. Malami da yake da farin jini da karɓuwa da haiba da kwarjini da yadda kowa yake saurara mai, har ake cewa la yufta wa malikun bil Madina, in dai Malik yana gari to ba mai ba da fatawa. Yace amma ka kalli Imam Malik, laysa lahu kabira salatin wala siyam, ba wani mai yawan sallah ba ne ta nafila ko yawan azumi, shi dan kwalisa ne ma, kullun cikin kwalliya yake da sa turare da fararen kaya. Yace amma ya samu wannan karbuwar? Yace ba mamaki yana da wani sirri tsakanin shi da Allah. Akwai wani sirri na bautar Allah, nabi ma Allah biyayya da yake, kisa Allah ya bashi wannan karbuwar. To shine kamshin da zukata suke ji na nagarta. To idan mutum kuma yana komawa lungu ya saba ma Allah, yana ganin ai ba wanda ya sani, to shi ma sai Allah ya sanya zukatan mu'mini su jiyo kamshin abin, sai ga ba a san shi. Ya ta faɗa wai shi an sa mai ido. Ka je ka gyara tsakaninka da Allah, sai Allah ya gyara tsakaninka da mutane. Daman hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so bawa, nada Jibril, sai Allah ya kira Jibril ya ce inni uhibbu fulan fa ahibbahu. Kai Jibril, ina son wani, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya so bawan. Summa yunadi Jibril fi ahli sama inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbu. Sai Jibril ya yi kuwa a sammai ya ce Allah yana son wani, ya kira sunan mutum, duk mala'ikun sama su ji, ga wani Allah yana son shi, ya riga ya samu wannan taskiya din, saboda kuma ku so shi, duk mala'iku sai su so shi. To ko a can aka tsaya mai karasa a ce kawai mala'iku ne kawai suke son ka. To mala'iku suna son ka, dama in ka je lahira waye zai ma hisabi? Tun a kabari za ku faɗa haɗuwa da su ko? To suna son ka, kaga za su sassauta ma, su ma tambaya, su ma duk abu. In mala'ikun da za su zo su anshi ranka, dama tun kafin su zo an gaya musu su soka, suna son ka, kaga dole za su zo su ma bushara, su bi ka a hankali. To kuma yawan mala'iku ya fi mutane. Bisa kaddarawa mai hankali ko zabi aka bashi da mala'iku su soka da mutane su soka, zaka zabi mala'iku su soka, dan mala'iku suna da yawa. Kuma duk harkokinka na lahira a ofisoshin mala'iku ake, ko baka ba ne? Kamar kai ne ka je ofis ɗin wani, ka je ofis ɗin wani, in ba ku shirya za ka sha wahala. To duk harkar ka ta lahira ofis ɗin mala'iku ne. In mutuwa za ka yi, akwai mala'ikun da su ne a ofis ɗinsu ne za ka mutu. Akwai mala'ikun da su ne za su zo su ma bishara, su gaya ma ga inda za ka je. Ana sa ka kabari, su ma akwai wasu ma'aikata za su zo, su ne za su ma tambayoyi. In ma ka an fito daga kabari, mala'iku ne za ka ga a bakin kabari suna jira, suna kora mutane. In an zo hisabi, mala'iku ne za su baka takardunka sakamakon jarabawar da kai a duniya. Fayil ɗin yana hannun mala'iku, su ne za su rubuta result ɗin su baka. Haka duk har ka shiga aljanna, su za su nuna ma to ga gidanka nan na aljanna. To kaga in aka ce mala'iku suna son ka, kaga kai lahirar ka ba matsala ke. To idan kuma to kuma ba za a tsaya nan ba, sai kuma Allah ya sanya ma karbuwa a ban ƙasa. Amma karbuwa fa wajen bayan Allah na ƙwarai, ba wajen yan banza ba. To haka idan Allah ya ki bawa, mutum yayi abin da ya saba ma Allah, ya saba, ya saba, har aka kai matakin da Allah ya ce bai san mutum, Allah kiyaye mu. Amma mutum yana yawan istighfari, insha Allah haka ba za ta faru ba ko? Mutum yayi istighfari, amma mutum ya doge yana ganin shi abin da yake ma daidai ne, ba ma zai dina ba, to nan ne zai kai wannan matakin da Allah zai ji bai san sa. Sai kuma Allah ya kira Jibril ya ce wani ba na son shi, kai ma ka ki shi. To su kuma mala'iku daman suna kin wanda Allah yake ki. Sai mala'ika Jibril ya ki shi. Sai mala'ika Jibril ya kuwa a sama cewa inna Allah yubghidu fulanan fa abghiduhu. Allah yana kin wani, ku ki shi. Duk mala'iku su ki shi, kowanne ya kullace ka.
Kaga mala'ikan mutuwa ma yana ji cewa ba Allah bai san ka, shi ma bai san ka. Kaga durin da aka ce je an soran mutum, yaya da mutum tuna an yi shewa ya shewa ba a san mutum. Su ma Munkar da Nakir su ma sun ji haka cewa wani fa ba a san shi. To durin da ka faɗo kabari suka zo gurin mutum, ya zo suka zo gurin mutum, kaga mutum ba zai abin nan ba. To kuma sai Allah ya sanya mai kyama a ba a zakatan mutane. Allah kiyaye mu. Wa zakara Abu Nu'aym, shine ma'anar kada zukatan mu'mine su dinga tsine ma mutum bai sani ba. Shine innal abda yakhlu bi ma'asillah, mutum zai keɓance da saba ma Allah, fayulqi Allahu bughdahu fi qulubil mu'minina min haythu la yash'ur. Sai Allah ya ainihin jefa kyamarsa a zukatan mu'minai a lokacin da shi bai sani ba. Wa zakara Abdullah ibn Ahmad fi kitab az-Zuhd li abihi an Muhammad bin Sirin annahu lamma rakibahu ad-dayn iktamma lidhalika. Muhammad bin Sirin lokacin da bashi yayi mai yawa, to sai ya samu kunci saboda haka ana bin shi bashi. Faqala, sai ce, inni la a'rafu hadha al-gham bi dhanbin asabtuhu منذ 40 sana. Yace ina ganin wannan fa kuncin da nake samu wani laifi ne da na yi tun shekara 40 da ta wuce. Wannan laifin shi ya haifar min da wannan kuncin. Su magabata suna da zuciya rayayya. Mafi yawancinsu idan matsala ta same shi baya neman inda zai jefa matsala. Ka san mu yanzu da mutum ya samu cikin matsala sai ya fara tunani, to waye, ko ba ka ba ne? Sai ce ai yana ganin wane ne, ai da wane da wane ne, ai da mun na san wane yana mun hasada. Kuma matsala ya samu wajen aiki ko wajen kasuwanci, sai ya lalubo inda zai jefa matsalar, ba zai ce shi ba ne ko. Amma su magabata da mutum ya ji matsala sai ce to ni ne ni ja ma kaina, ba ruwan kowa. Da mutum Allah ana addu'a na cewa na'udzu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kanmu, ba daga sharrin mutane ba. Sharrin kanka yafi sharrin mutane. Sharrin da ran mutum za ta mai yafi muni da hatsari fiye da sharrin da mutane za su ma. Domin sharrin da mutane za su ma lada za ka samu, ko ba ka ba ne? Ko da sun kar ka, ka samu lada ne. Amma in ranka ta kar ka to ka lalace. Saboda sharrin rai ya fi muni fiye da sharrin makiya. Makiya duk abin da za su ma dai kana samun lada, in ma sun ci nasara a kanka dai ka samu lada, ko Allah zai saka ma, shikenan. Amma ita ranka in ta ci nasara a kan muka to mutum ya lalace. Saboda Muhammad bin Sirin ce yana ganin wannan wani laifi ne da shekara 40 da ta wuce, shine laifin, matsalar laifin ta zo yanzu. Wa huna nukta daqiqa, ya ce wannan wata fa'ida ce mai zurfi, yaghlatu fiha an-nasu fi amri dhanb, mutane sukan yi kuskure game da al'amarin zunubi. Wahiya shine annahum la yarawna ta'thirahu fil hal. Wani zubin mutum zai yi laifi ba zai ga sakamakon tasirin laifin ba a yanzu. Ya ce in an ce mai in an yi laifi matsala tana faruwa, to sai ga yayi laifin kuma matsalar bata faru ba a yanzu. Wa qad ta'akhkhara ta'thiruhu fayansa, wani zubin tasirin laifin zai iya jinkiri har sai bayan ka manta da laifin sai sakamakon ya zo. Saboda wani yana ganin tunda ba a kama shi yanzu ba to shikenan ya sha. To wani zubin sai Allah ya bar mutum sai bayan shekara 20 masu zuwa. Wani zubin ma mutum sai Allah ya tara ya tara sai mutum ya tsufa sai a jibgo mai sakamakon laifin, sai ya kace kace da shi, sai ga tsufar ta zo da gardama. Saboda ai tsufa lokaci ne na wahala ko in mutum bai samu abin nan ba. Shi yasa wani da ya ganganci ma wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai sharri, yana gwamna, mutanen Kufa da yake mutane ne marasa ainihin natsuwa, sai suka ce ba sa son shi. Suka je wajen Umar suka ce ba sa son shi. Me yasa? O mu dai ba ma son shi. Umar bin Khattab ya aiko a je a bincika garin Kufa, abu masallaci masallaci a tambaya wai me matsalar. Sa'ad bin Abi Waqqas babban sahabi ne, yana cin al-ashar al-mubashshiruna bil janna, amma a ce ba ku son shi a matsayin gwamna, wa kuke so a kawo muku? To ai mu dai ba ma son shi a can zamani. Aka bi masallaci, duk masallacin da aka je su ce a wannan mutumin ƙwarai ne. Da aka zo wani masallaci, yaya me za ku ce game da gwamnan ku? Sai wani bawan Allah ya tashi ya ce to tunda dai an matsa to za mu bayani. Amma Sa'ad wallahi innahu la ya'dilu fil qadiyya wala yaqsimu bis sawiyya wala yasiru ma'a sariya. Eh, suka ce ya ce gaskiya in zai yi hukunci baya adalci, kuma in zai yi kaso baya kasawa daidai, kuma za a je yaƙi sai ya zama shi a gida, kai bai ma iya sallah ba. Ka duba sahabin manzo Allah yana tun a Makka ya musulunta, Wai bai iya sallah ba, wai la yuhsinu yusalli. Har sa da ya bayani ya cewa ga yanda yake sallah. A Umar ce ai dama mun san ka iya sallah, rabu da su, amma tunda ba sa son ka, ka rabu da su. To sai sa da yake cewa to ni ko tunda haka ne sai na yi addu'a guda uku. Allahumma in kana abduka hadha kadhiban qama riya'an wa sum'atan fa'atil umrahu wa atil faqrahu wa arridhu lil fitan. Wannan da ya tashi wannan shaida in ƙarya yake yi, yayi ne kawai dan aji, to ya Allah zan mai addu'a uku. Fa'atil umrahu, ka sa ya daɗe bai mutu ba. Wa atil faqrahu, ka tsawaita talaucinsa. Wa aridhu lil fitan, kuma ka kakkawo mai fitintunu iri iri. To kaga wannan addu'ar ya mai bata kama shi ba sai da tsufar ta zo. Yayi dogo tsufa, ga tsufa ga talauci. Ka san talaucin ya haɗa tsufa bai kyau ko? Domin tsufa tana buƙatar kulawa ta musamman, ko ba ka ba ne? To gashi tsufa bai da kowa kuma bai da kosisi, kuma sai Allah ya sa mai son ƴan mata. To dama baka da kosisi ya ga kare da mata, bana tana ga talauci kuma ga tsufa, kaga ai magana ta kare ko? To amma kuma sai zama duk inda ya ga mace yana so, domin mace ta zage shi, ta watsa mai ƙasa, ta ci mai mutunci. Wani ce sai da na gan shi idanuwan shi ya da gashin bana irin shi ya zazzago ya rufe irin shi, ga tsufa, amma duk inda ya ga mace sai ya bi ta, ga talauci. In an tambaye shi ya aka ya ce shekul maftunun asabatni da'watu sa'ad, ya ce addu'ar da Sa'ad ya mun shekarun baya din da ita ta same ni. A shahid kaga wani zubin mutum zai abu ba za a tashi kama shi ba sai bayan an daɗe. To Ibnu Qayyim ke cewa da yawa wasu suna ruduwa, sai ga cewa a tunda ba kama shi ba to magana ta wuce, to ba ta wuce ba. Wa yazunnu al-abdu annahu la yughayyiru ba'da zalika, sai ba ya ɗauka cewa ai ba zai canza ba bayan haka. Wa ana al'amra kama qala al-qa'il, al'amarin sai ya ɗauka kamar yadda mawaki ke cewa idza lam yughabbir ha'itun bi wuqu'ihi falaysa lahu ba'da al-wuqu'i ghubaru. Yake cewa in dai katanga ta faɗi ba ta yi ƙura ba a lokacin da ta faɗi, to ai daga baya kuma ba za ta yi ƙura ba. Wannan wani mawaki ne ke faɗin haka. Idan lam yughabbir ha'itun bi wuqu'ihi, idan katanga ta faɗi ba ta yi ƙura ba a wannan lokacin, to ai falaysa lahu ba'da al-wuqu'i ghubaru, to bayan lokacin da ta faɗi kuma ba ta wata ƙura ba. To sai ya ɗauka cewa tunda yanzu yayi laifin ba a kama shi yanzu ba, to ai nan gaba ba za a kama shi ba. To wannan kuskure ne. Zaka mutum zai iya yin laifi a mai jinkiri sai nan da shekara 10. Kaga shi wancan cewa shekara 40 ko? Yace wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, ma za ahlakat hadhihi albaliya min alkhalq, mutane nawa wannan bala'in ya halakar. Wa kam azalat min ni'ima, ni'ima nawa saban Allah ya gusar. Da mutum yana cikin ni'ima ya saba ma Allah, Allah ya gusar da ni'imar. Wa kam jalabat min niqma, azaba nawa saba ma Allah ya haifar. Mutum yana zaman shi zaman lafiya ya saba ma Allah, sai ka ga bala'i ya sako mai, ko a yanzu ko kuma bayan shekara 10 ko bayan shekara 20. Wa ma aktharul muqtarrina biha min al-ulama wal fudala, me ya kai yawan masu ruɗuwa da jinkiri na Allah. Dama suna cewa inna Allah yumhilu wala yuhmil, Allah yakan iya ma jinkiri amma ba zai watsi da kai ba. Zai iya ma jinkiri amma ba zai mene watsi da kai ba, yana nan yana jiran ka, yana tara ka. To ce me ya kai yawan masu ruɗuwa da wannan jinkirin da Allah ke yi min ulama, cikin malamai karan kansu, Allah kiyaye mu, wal fudala da masu falala, fadlan al juhal, ballantana ma jahilai. A malamai ma kuma samun rudu, mutum ya gana abin da ya ga dama kuma yana ƙara samun abin nan sai ce ai ba matsala. Walam ya'lam al mughtarru anna adh-dhanba yanqudu walau ba'da hin kama yanqudu as-sum. Yace wannan da ya rudu din bai san cewa zunubi yana warware dukkan wani abu mai nagarta a jikinsa ba da rayuwarsa, walau ba da hin, ko da bayan wani lokaci ne, kama yanqudu sum, kamar yadda ainihin dafi. Akwai dafin da in ka sha yanzu ba zai ma aiki yanzu ba ko? Za a akwai dafin shekara ɗaya za a ma shi, amma sai shekara ɗaya zai fatattaka mutum. Mutum ya ta tsalle yana ganin a ai bai sha komai ba. Akwai wanda ma sai bayan shekara 2. Akwai wanda kuma yanzu za ka sha shi yanzu kuma zai ma illa. To iri iri ne. Kama yanqudu al-jurhu al-mundamil ala al-ghish wad-daghl, kaman al-jurhu al-mundamil le abin nan ciwo wanda ya ainihin kumbura, al-mundamil yayi ruwa, kamar yadda yake warwarewa yake yana can ƙasa, alal ghishi, a naman ka da ya zagwaigwaye, wa dagal da can ainihin ruwa wanda yake ciki. In mutum yana da kurji, wani zubin kurjin ai Kila yana can yana ruruwa a ƙasa, yana ruruwa a ƙasa, yana ruruwa a ƙasa, sai da ya tashi fashewa shikenan sai ga a ce sai an yanke kafa. Allah kiyaye mu. Wa zakara al-Imam Ahmad an Abi Darda: i'budullaha ka'annakum tarawnahu. Abu Darda yake cewa ku bauta ma Allah kaman kuna ganin sa. Wa addu anfusakum fil mauta, ku irga kawuna ku cikin mamatu kamar ga kana a makabarta. Wa alamu anna qalilan yakfikum khairun min kathirin yulhikum. Ku sani kuma dan kaɗan da zai ishe ku yafi mai yawa da zai shagaltar da ku. Wa alamu anna albirra la yubla wa anna al-ithma la yunsa. Ku sani alkhairi baya tsufa kuma laifi ba a manta shi. Wa nazara ba'd al-ubbad ila sabiyyin, wani cikin masu bauta ma Allah ya kalli wani yaro, fa ta'ammala mahasinahu, sai ya lura da ya kalli kyan yaron. Fa utiya fi manamihi, mana kaman yayi sha'awar yaron kenan. Aka zo mai abincin sa, faqila lahu la tajidanna ghibbaha ba'da 40 sana. Wannan abin da kai na ka kalli yaro mai kyau kai sha'awarsa baka tuba ba, to zaka ga matsalar bayan shekara 40. Wa hadha ma anna lidhanbi ta'thiran naqdan mu'ajjalan la yata'akhkharu anhu. Yace kuma duk da haka laifi yana da tasiri naqdan, hannu, yani hannu da hannu, bana yanzu yanzu nan, mu'ajjalan wanda ake gaggautawa, la yata'akhkharu anhu, ba zai jinkiri daga zanubin ba. Mana mutum ya saba ma Allah, akwai wani ɓangare na dole a yanzu za a kama shi da shi. Sai dai mutum zai iya zama bai ji ba ko bai sani ba, musamman in ya lalace. Domin an ce dama in mutum ya mutu bai jin ciwo ko? To haka wani zubin mutum za a mai uquba kuma bai san ma an mai ba. Dama mafi girman uquba, mafi munin uquba shine uquba da za a mutum bai san an mai ba, amma tana nan tana cin shi, shi bai sani ba. Wanda ya fi haka girma ma shine mutum a mai uquba ya dinga murna. Akwai abin da zaka ga Allah ya ma uquba yake ma, amma sai mutum ya ta murna. Wani zubin abu Allah zai baka amma uquba ne. Allah kiyaye mu. Wa qala Sulaiman at-Taymi: inna ar-rajula la yusibu adh-dhanba fi sirr fa yusbihu alayhi madhallatahu. Mutum zai samu zunubi a ɓoye, sai ya wayi gari a tattare da shi akwai kaskancin laifin ya ma mai fuskarsa. Wa qala Yahya ibn Mu'adh ar-Razi: ajibtu min dhi aqlin yaqulu fi du'a'ihi. Yake cewa Yahya ibn Mu'adh yake cewa ina mamakin mai hankali da zai zo addu'a yana cewa: Allahumma la tushammit bi al-a'da, ya Allah kada ka sa makiya su mun dariya. Thumma huwa yushammitu bi nafsihi kullu aduwwin lahu. Amma shi da kansa sai ga yayi abin da zai sa duk wani makin shi mai dariya. Yadda kaifa zalika? Aka ce hakan yake faruwa. Qala ya'si Allah, sai mutum ya saba ma Allah, fa yashmutu bihi fil qiyamati kullu adu, kowane makiyin shi ranar tashi alkiyama sai ya mai dariya. In mutum ya saba ma Allah to ya sa makiyansa su mai dariya da kansa kenan. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am, na'am.
Karatun Qur'ani, malam, wanne ne ratsa zuciya, wanda ake yi da fassara da fassara, ko kuma wanda ake yi ko ana kan Qur'ani ya zo da zai shi ke sa wannan zuciya ta ke shi wani fassara ce ta ce?
Idan mutum yana jin larabci to a karanta mai kawai ya amshi saƙon kai tsaye ya fi ratsa zuci in yana jin larabci ba, saboda duk yadda mai fassara zai fassara yana ɗan ƙoƙartawa ne, amma ba zai iya kawo ma ainihin ma'anar da Ƙur'ani ya ƙunsa. Shi sa malamai tafsiri suka ce ba wanda zai iya tarjama Ƙur'ani. Wasu ma sun ce bai halatta tarjama ta kalma da kalma, ba za ka iya hakaito abin da Allah ya faɗa ba. To shi sa in mutum yana jin larabci to ya fi ɗanɗana daɗin Ƙur'ani kai tsaye. To wannan kuma shi kanshi larabcin mataki-mataki ne. Idan kana ɗan jin ja'a wa zahaba ba lalle ka fahimci sirrin Ƙur'ani. To amma mutum bai jin larabci, Ƙur'ani yana da tasiri ko ba ka, shine littafi ƙwaya ɗaya wanda yake ko ba ka jin me ake cewa za ka yana ma tasiri. Ko ka zauna kawai ana karanta shi baka jin komai, amma zaka ji yana ratsa zuciyarka. Banda Qur'ani ba littafin da mutum zai haddace bai san ma'anarsa ba, ko akwai? To za ga mutum ya haddace Qur'ani kuma in yana karatun nan yana girgida kai ko yana jin daɗi, amma kuma da aka tambaye shi fassara me kake cewa bai sani ba. To wannan yana ga cikin tasirin Qur'ani. Eh, to in mutum bai jin larabci to shi sai ya haɗa biyu, ya saurara kuma a fassara mai. Amma ni ba zan iya cewa wani fi tasiri ba gaskiya, ba zan iya cewa wani. Na san dai in mutum yana jin larabci wannan ko shakka babu tasirin Qur'ani ya fi daɗi, ya fi shiga zuciya a karanta kawai ba tare da An fassara ba. To amma mutum bai jin larabci, ba zan iya cewa wanne yafi ba, amma dai Qur'ani yana da wannan mu'jizar ta yanda yake tasiri ko baka jin sa, ko baka san me ake cewa ba. To kaga sai mutum ya hada biyun ko ka dinga sauraron Qur'ani, ka samu wani lokaci, minti 30 ne, minti 15 ne, ka kulle Qur'ani ka shiru kana sauraro. Wallahi yana da tasiri, yana raya zuciya, yana ɗage damuwa. In kana cikin damuwa iri-iri, ka sa Qur'ani kawai, ka mai sauraro ta natsuwa, ko baka ji larabci zaka ji ka dan samu saukin damuwa. To sannan kuma uwa uba in ana fassara shi ko, domin shi fassara Qur'ani iri-iri ne. Wani tafsiri in ka zo in aka karanta ayar kuma sai ta surutu. To kaga surutun ai ba tafsiri ba ne. Wani in ya fassara, wani sai ya awa ɗaya amma aya uku ko huɗu zai fassara. To sauran surutun da yake wannan ba Qur'ani ba ne. Wani ma zai kama labarin siyasa, labarin gwamnati, yan kidnapping, yan wane ne, duk dai hayanin duniya sai a shigo da ita cikin tafsirin. To ba zai kai wanda Qur'anin ake karanta ba kawai, a karanta aya a fita aya. Shi za gaskiya masu jin larabci suna morewa. In dai mutum yana jin larabci kuma yana sauraron Qur'ani da tadabburi, to yana da samun wani ɗanɗano da morewa wanda yake ba na wasa ba ne. Allah samu dace. Na'am.
Wata kafin wannan da kace zai yi shekara 20 ya gani zuwa daga baya. Gaskiya ya fi tsohon malam. Saboda ɗan adam ina da to malam, a nan istighfari na ba goge wancan.
A istighfari zai kore. Ai ana nufin mutum ya laifi bai tuba ba. Amma mutum ya tuba ya istighfari yayi nadama shikenan. Amma mutum ya laifin ya wuce kawai ba tare da ya tuba, to shine zai iya ganin sakamakon a gaban a gaba. Amma in ya tuba shikenan. Wani zubin akwai abin da mutum zai yana matashi ko na rashin kyautawa ga 'ya'yan wasu, ba za a kama shi ba, shi ma sai ya haifi 'ya'yan. Ko ba a samu haka? Ya je ya ma 'ya'yan wasu yaudara da sauransu, sai Allah ya rabu da shi. Ai za ka yi aure kai ma, sai mutum ya aure shi ma ya sami 'ya mace, shi ma sai wani ya lallabo ya mai ninkin abin da in ya yi mudu ɗaya shi sai ya mai mudu biyu. Aka kila bayan shekara 20 ne. Amma idan mutum ya tuba ya yi istighfari ya yi nadama, sai ga Allah ya kare shi. Allah ya kare mu. Na'am, wani ya yi magana. Eh, da duma, eh. Na'am. Eh. Eh, ba wani damuwa. Ko ya kasata, ko ma ka juya ta maka zaka, duk ba matsala. Wannan ai ba wani ba ne yasa su suka yi kayan su. To an samu 11,750 a taimakon da ake nema na ayyukan khairiyya. Allah ya saka da alkhairi. 11,700 da naira 50. To subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.